Ba zai wato barinsa a hannun maƙiyin shi. Idan musulmi ya ga ɗan uwansa musulmi yana shiga cikin wahala tare da wasu, to ya kasance tare da wannan ɗan uwan shi musulmi. Wala yakhzuluhu, kuma ba zai bar shi daga taimakon shi ba. Musulmi wato baya zaluntar ɗan uwansa musulmi. Musulmi a gudanar da mulki bisa tsarin gaskiya. Haka Shehu Abdulkadir yake, haka Shehu Tijjani yake. Shehu Abdulkadir a zamanin shi a Baghdad ba wani khalifa wanda zai zartar da wani hukunci bai koma gare shi. Shehu Tijjani yana tare da Maula Sultan Suleiman na Maghrib, na Morocco. Sarki Suleiman bayin wani abu sai da lokacin da Shehu Tijjani ya zo, malaman da suke tare da shi ba su ji daɗin zuwan shi ba. Sai suka ce ai ba wannan mutum ya zo zai ɓata maka a ƙasa, zai ɓata maka abu kaza, abu kaza. To amma abin da aka yi a nan, sai shi wato sarki yake musu, ka kunga ni ina da ilimi gwargwadon na, amma zan koma gare ku. Mutumin nan kun ce ba malami ba ne, ba sai mu kira shi a cikin majalisa mu tambaye shi, in malami ne za mu gane malantansa, in ba malami ba kuma sai mu rabu da shi, kar ya bata mana lokaci. Aka ce to. A lokacin Ibn Kiran, Sheikh Ibn Kiran shine mufti na ƙasar. Aka zo da Shehu Tijjani gaban mutane, aka ce to menene abin da kuke so ku tambaye shi? Shi sarki yake muku. Suka ce a cikin karatun shi wata rana ya faɗi wani abu kaza, shi yasa muna so ya maimaita wannan abu. Ya ce to, aka tambaye shi wurin sai ya maimaita. Suka ce to wannan abu da ka faɗa ba mu san inda ka samo ba, baya cikin littattafai. Ya ce musu ko da shike ilimi ba dole ne zama cikin littattafai ba, tunda mai ilimin ba littafi ba ne, mai ilimin shine Allah. Amma duk da haka wannan magana da na yi ta akan wannan aya tana nan a cikin tafsir Ibn Atiyya. Suka ce aina? Ya ce musu Suratul Nasi, tafsirin sa na Qul a'udhu rabbin nasi, anan za ku samu bayani. Aka buɗe littafi aka samu, suka ce a ka yafe mana, gafarta mana, mun kuskure. Sai aka ɗebe wasu ayoyi, suka ce Shehu Tijjani ya fassara su. Shi sarki ya ce fassara su. Sai fassara su tafsiri dalla dalla wanda ya tara duk abin da malamai suke faɗa akan waɗannan ayoyi, yanda wanda ba shi da ilimi da malami sun gane shi. Suka tambaye shi ya ƙare? Ce a akwai na biyu. Sai ya shiga fassara, sai an ga sai malamai kaɗai a cikin majalisa sun gane abin da ya faɗa. Waɗanda ba malamai ba sun yi shi dai kamar yana wani magana ne dai wanda ba za a gane shi ba, ba su gane abin da yake nufi. Amma malamai sun gane. Suka ce ya ƙare? Ya ce musu akwai na fuska na biyu, na uku a wajen tafsiri. Suka ce to ya fassara. Sai ya shiga ciki har ya gama, malaman ma ba su san abin da yake faɗa ba. Sarki ya ce musu kun yarda malami ne? Suka ce mun yarda malami ne. Ya ce to saboda haka ni kuma na yarda zan gina masa a zawiya, kuma na ba shi wuri kaza ɗin nan gida. Shehu Tijjani ya buɗe bakin shi ya ce masa to Allah ya saka maka da alheri, gidan da ka bani ni na karɓa, Darul Muraya na yarda, amma zawiya ba ruwanka da ita, amruha qa'imun billahi, Allah shine mai gina ta ba kai ba. Saboda haka kuɗinka wanda zaka bani na sha'anin zawiya din, in har ka fitar shi ga Allah kai sadaka da shi, ba ruwa da kai, ni ba zan karɓa. To a nan Shehu Tijjani ya ginu ya kafu a ƙasar Fas. To wayannan waliyai aikin su kenan kowane zamani su komar da mutane a wurin Allah. To gaskiya abin da yasa na gaya muku wannan abu, sunnar soyayya ɗin nan a raya ta, sunnar ƴan uwanci ɗin nan a raya ta, karatun ilimi a ƙarfafa shi, aiki da ilimi wajibi ne akan mu duk mu bi shi. Sa'an nan kuma mu san cewa Allah bai halicce mu don mu zauna kurun mu ci mu sha mu ji daɗi ba. A'a, Allah ya halicce mu saboda mu yi mishi ibada, kuma ibadan nan mu yi ta bisa ka'idan ilimi, domin kowace ibada in an ce ibada tana da sharaɗi guda biyu. Na ɗaya, ibadar nan ta kasance ta zo daga Allah cikin Qur'ani ko hadisi. Abu na biyu, ka yi ta saboda shi da abu na biyu. Ibada in ta rasa tushen kasancewarta daga Allah, ba za a karɓe ta ba. To ko ta zo daga Allah amma an yi ta ba domin Allah ba, riya ya shiga a ciki ko kuma tasmi'i ya shiga a ciki, Allah ba zai karɓa ba.
Saboda haka dole a inganta ibada bisa wannan tsari. Sa'annan kuma mu sani wannan ziyara da aka yi ta tana daga cikin ibada ita kanta. Zan cika da hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yawancin ku kun sani. Wani mutum ne manzo Allah ya ce a zamanin da ya bar garinsa ya je za shi wani gari zai ziyarci wani abokin shi. Inna rajulan fi man kana qablakum zara akhan lahu fi qarya. Wani mutum daga cikin mutanen da suke gabanin ku ya ziyarci wani dan uwan shi a wani gari. Fa arsala Allahu ala madrajatihi malakan. Sai Allah ya sanya wani mala'ika yana tsaye akan hanyarsa. Fa qala lahu aina turidu ya Abdullah? Sai da ya zo wurin mala'ikan ya ce masa, bawan Allah, ina zaka? Ya ce uridu akhan li fi hadhihi alqarya. Ina son ziyarci wani dan uwa ne gare ni a wannan gari. Sai ya ce masa, hal laka alaihi min ni'matin tarufuha? Akwai ni'imar da take tsakaninku, akwai taimakon da da can kayi mishi ka zo don ka karɓa, wato don ka karɓi sakamakon? Ya ce a ghaira anni, babu wata, wato ba wani abu irin wannan tsakaninmu, ghaira anni uhibbu fillah, ina ziyartarsa saboda ina son shi don Allah, zan ziyarce shi don Allah ba don wani wata buƙata ba. To a nan mala'ikan nan yake masa, fa inni rasulullahi ilayka, inna Allah ahabbaka kama ahbabta. Ni manzo ne, ba mutum ne kamar yadda kake zato ba, a'a, ni mala'ika ne, Ubangiji ya aiko ni musamman in zo in same ka a nan in tambaye ka. To Allah Ubangiji yana gaya maka kamar yadda ka so bawansa nan saboda shi, to Allah kuma yana son ka. Akwai ɗaukakan da ya fi wannan?
Babu a siyasa.
Saboda haka musulmi in ya ziyarci ɗan uwansa musulmi, manzo Allah ya nuna mala'iku 70,000 za su fita tare da shi, dukan suna masa istighfari, suna masa addu'ar dace har Allah ya gafarta masa, kuma ana ce masa tibta wa taba mamshak, kuma mazauninka a cikin aljanna. Saboda haka ina muku bisharar wannan ziyara. Allah ya sanya ta ziyara fi sabilillahi, saboda ƴan uwanci fi sabilillahi, ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda suke haɗuwa a kan shi, kan soyayyan shi. Kun sani dai wannan muhimmin abu ne. Har ma gobe a lahira idan an tambayi mala'iku, Ubangiji zai tambaye su kan irin waɗannan majalisu. Ubangiji bayan sun bayyana masa sun taru ne saboda kaza kaza, suna ambatonka, suna faɗin abin da kake so, sai ce to duka na gafarta musu. A ce ai wane wane cikin su shi baya cikin su, ya zo ne yana da wata buƙata. Saboda haka ya ce ai su ne mutanen da abokin zaman su baya, wato rashi baya samun shi, wato su ne mutanen da wanda zai zauna tare da su ba zai zama rashi ba. Saboda haka shi kanshi wanda ya zo don wata buƙata ɗin ma na gafarta mishi saboda kasancewarsa ya zauna tare da wannan. Saboda haka Allah ya gafarta mana duka, Allah ya karɓi ayyukanmu duka, kuma a raya ƙauyuka da birane da ambaton Allah da kuma karatun ilimi da kuma aiki da ilimi da wa'azi da jan hankulan mutane, kuma a guji abin da zai bata addini, son duniya. Duniya ko ka so ta ko ka ƙi ta, abin da aka rubuta maka zai zo maka. Eh, abin da aka rubuta maka zai zo maka, ko ka so ta ko ka ƙi ta. Saboda haka kar ka damu da, domin ita Allah ya riga ya lamince maka ita. Lahirar ne aka ce to ga abin da za ka yi saboda ka same ta. Kada ka shagalta da abin da an lamince maka, ka bar abin da ba a lamince maka ba. Saboda haka Allah ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda suke jin ƙauli kuma suna karɓar wato mafi kyawu a cikin shi, suna aiki da shi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu anna khairal jaza. Allah ya kiyaye hanya. Na'am. Lahira ana lamince ta idan an bi abin da manzo Allah ya lamince. Lahira ana lamince, ba ga an lamince ba, ana kana zikiri, ana zikiri, ka zo ka zikiri, abin da ana nufi zikiri wai karatun ilimi ma zikiri ne, karatun Qur'ani zikiri ne, zama a zauna ana tunanin lahira da abin da Allah yana yi wa bayinsa ai zikiri ne. Duk zaman mu nan cikin zikiri ne. Wani ya zo shi ba ruwansa da mu, abokina ne ya zo don ya gani misali, an raba muku alheri sai a ce to shi ma a bashi.
An lamince lahira ko ba a lamince? Saboda haka, ita ma haka ne. Allah ya kiyaye duka. Allah ya kiyaye. To, Fatiha da salatul Fatihi da niyyar biyan bukatu duka na koye da na waje, na duniya da lahira.
Amin.
وتكون. سبحان بارك الله.